Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba kashi na 34. Tana ji a ranta cewar samun madadin Sadiq abu ne mai matuƙar wahala a gare ta. Sadiq ya cire layin wayoyinsa baki ɗaya, ya kulle su, ya saka a ƙarƙashin kilishin da yake kwance a kai. Da san baya son wani ya kira shi a waya ko kaɗan. Samji yake yi wayoyin ma sun fita daga ransa. Ya yi ta ƙoƙarin tuna wani abu amma ya kasa tuna menene shi, don dole ya haƙura. Wajen ƙarfe 11 na rana yana kwance rigingine kamar wanda aka tsikara ya tashi ya fito ya nufi turakar hakimi. Abin mamaki, yana zuwa ya tarar da Abba da Faruk. Turusi yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Abba ya kalli Sadiq ya gan shi so cool. Ya yi ƙiba, ya yi haske saboda babu yawo. Sai dai kana kallon fuskarsa ka san yana cikin damuwa bayyananniya. Dan babu walwala sosai a fuskarsa. Tsayawa yana bin su da kallo kamar bai san su ba. In lissafinsa daidai ne, yau watansa 3 cif da kwanaki 22 kenan a garin nan ba tare da ya ga wani daga cikin danginsa ba ko kuma 'yan gidansa ba, kuma ba tare da ya saka ƙafarsa waje ba. Abba ya ce, "To ba za ka ƙara so mu gaisa ba ne ko yaya?" Jiki a sanye Sadiq ya isa ɗakin ya zauna kusa da Abba amma bai ce komai ba. Faruk ya taɓa shi ya ce, "Me hakan kake yi kamar wani ƙaramin yaro?" Ɗagowar da Sadiq ya yi sai kawai hawaye a fuskarsa. Take Abba ya ji yana neman ya karaya. Wani tausayin Sadiq ne ya shige shi. Ya san zaman ƙauye ba zai yi wa Sadiq daɗi ba, tunda tun haihuwarsa a cikin gata yake, amma yau shine aka ajiye tsawon kwanaki masu yawa haka. Cikin dakiya Abba ya ce, "Me kuma na kukan kai kuma sai ka ce wani ƙaramin yaro?" Faruk ya rungume Sadiq a jikinsa yana bubbuga bayansa alamar rarrashi. Ya ce, "We miss you, brother." Sadiq ya ce, "Don't lie to me, ba kai wani missing ɗina ba." "Who told you so?" "Wallahi mun yi missing ɗinka." Sadiq ya yunƙura zai tashi amma hakimi ya ce, "Uban naka ma bai samu arzikin gaisuwa ba kenan." Ya kalli Abba yana son yi magana amma ya kasa saboda kuka. Abba ya ce, "Ranka ya daɗe, ƙyale shi. Ai ma gaisa anjima." Faruk ya ja hannunsa suka fita daga turakar hakimi. Inna ta taɓe baki. Banda sangarta kamar Sadiq ya zauna yana wani uban kuka sai ka ce wani ɗan yaye. Hakimi ya mai da hankalinsa kan Abba ya ce, "Amma bawan Allah, na ce batun tafiyar yaron nan tana nan har yanzu?" Abba ya ce, "Muna ta shiri, ranka ya daɗe. Nan da abin da bai fi sati 3 ba insha Allahu zai tafi. Ana dai ta shirye-shiryen tafiya ne." Hakimi ya ce, "Yayi kyau, amma abin da nake so da kai shine a sati 3 nan ina son a nema wa 'yar uwarsa makaranta inda zai tafi karatu." Abba ya ce, "Nana?" "Eh, ita." Abba ya ce, "Amma ranka ya daɗe, ai shi jami'a zai shiga. Ita kuma tana aji biyu na ƙaramar sakandare ne. Ta ya hakan zai yi daidai?" "Eh, ai ba a jami'ar nake nufin a sata ba, makaranta nake so a sama mata daidai da karatunta." Inna ta ce, "Amma Allah ya baka yawan rai, na nan za a kai ƙasar Turawa karatu?" Hakimi ya ce, "Eh, haka na ce, umarni kuma nake bayarwa ba shawara ba." Abba ya ce, "Shikenan, ai hakan ba zai gagara ba, insha Allah za a nema mata." Gaba ɗaya kan Inna ya kulle. Me hakimi yake nufi da yin haka? Wannan wani irin hukunci ne ya zartar? Yarinyar da ke kan ganiyar tashan balaga ita za a kai ƙasar waje karatu, to wane ne zai kula da ita kenan? Sadiq kan Faruk ne ke ta rarrashinsa. Sadiq ya ce, "Yanzu me yasa ba za ku taho min da mother ba? Shikenan an tsane ni, an kawo ni nan ajiye ni kamar wani ɓarawo." "Kai haƙuri Sadiq, ya ma za a ce ba a son ka? Abba ne ya ce mother ba za ta biyo mu ba. Amma ita ma ta yi kewarka sosai. Kai ka san kukan da take yi saboda an bar mata kai a nan kuwa, abin ya dame ta sosai. Amma tare za mu tafi da ku ko?" Sadiq ya faɗa a sangarce. Faruk ya ce, "Wallahi ban sani ba, amma bari dai mu gani idan mun tashi tafiya ko da kai din za mu tafi." Shi kansa Faruk ya yi mamakin yadda Sadiq ya zama wani shiru-shiru da shi kaman ba shi ba. A hankali ya dinga ɗaukar Sadiq ɗin da hira har ya samu ya saki jikinsa suka ci gaba da tattaunawa. Sai dai ga mamakin Sadiq ya ji Abba ya ce Faruk ya tashi su tafi ban da shi. Sadiq ya ce, "Abba, ni fa?" "Ban da kai za mu tafi Sadiq, a nan za mu baka sai lokacin da za ka tafi tukunna." Abba, "To saboda me?" "Saboda haka na ce," Abba ya bashi amsa a taƙaice.
Abba, yanzu ma tafiya za ka yi ka bar ni a nan? Eh, zama guri ɗaya ya sa ka nutsu ka ƙara kyau, ga kanan shar da kai. Sadiq bai ce komai ba, ya juya ya tafi ɗakin sai ya rufe ƙofa. Gaba ɗaya jikin Faruk ya yi sanyi, shi kansa Abba nasa hakan ne, amma babu yadda ya iya tunda an fi ƙarfinsa. Hakimi ya ce, bawan Allah, ko baka faɗa ba na san zuciyarka ba ta yi maka daɗi ba akan riƙe maka ɗa da muka yi ko, amma ban yi hakan don in musguna muku ba. Duk abin da ka ga na yi, wallahi ina yin sa da dalili ne wanda ba sai na zauna ina faɗar dalilin da idan ya sa na yi hakan ba. Amma idan har na isa, hakan ba zai zama damuwa a gare ka ba. Don haka in an je gida a bawa mahaifiyar yaron haƙuri, ya ce ta yi haƙuri, ban yi hakan don ina ƙinta ba. Abba ya ce, babu wani dalili da zai sa ya abin da za a cutar da mu Hakimi. Muna godiya, duk matakin da ka ɗauka a kansa daidai ne wallahi, da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Hakimi ya ce, haka ne, Allah ya maka albarka bawan Allah. Abba da Faruk suka amsa da amin, sannan suka kama hanya suka nufi gida. Suna tafiya a hanya Faruk ya lura da yadda Abba ya shiru kamar yana nazarin wani abu. Abba, me yake faruwa ne? Naga kayi shiru. Faruk ya magana cikin ladabi. Abba ya ce, bari kawai Faruk, ban san me Hakimi yake shirin shiryawa ba. Ya ce sai an nema wa Nana makaranta a London. Abin tambayar a nan shine a ina za ta zauna, wa zai kula da ita? Kaga Sadiq yana hostel. Ni kuma ba zan so ta zauna cikin Turawa ba saboda addininta da tarbiyyarta. Da sai in ce ko gidan Steve za ta zauna. Ba san yadda aka yi Hakimi ya yanke wannan hukuncin ba, duk da tarin tsantseninsa akan tarbiyya. Abin na ga yi min wani iri a kunne, sai dai ban san dalilinsa ba. Faruk ya ce, ai kuwa duk wani hukunci da Hakimi zai ɗauka ba zai ɗauka haka nan kawai ba sai da dalili. Ina ganin mu zuba ido mu gani. Haka ne, na so sanin dalilin amma na ga baya son in fiye tambayarsa akan dalilin, shi yasa ban matsa sai na sani ba. Amma Abba, me yasa baka tambaye shi ba akan tafiyarmu da Sadiq? Abba ya murmushi ya ce, kana son in ja wa kaina ɓacin rai kenan. Bari dai in yi abin da ya ce in gani. Samun admission ɗin nan kusa abu ne mai wuya, amma dole zan bincika mu gani. Suka ci gaba da tafiya, kowa yana saƙa da warwara a zuciyarsa. Sadiq zaman dirshan ya yi, zuciyarsa ta bushe gaba ɗaya, ga kansa ya kulle, ya rasa abin da yake masa daɗi gaba ɗaya. Farhan na tafe tana jefa ƙafa kai ka ce babu jini a jikinta. Tunani kawai take yaranta daban-daban, haka kurum zuciyarta ke raya mata anya Sadiq ba Yasmin ɗin ajinsu ya koma so ba, shi yasa ya yi watsi da lamarinta ba? In ba haka ba, me ya kai Yasmin gidansu Sadiq har ta san yana ƙauye? Dum zuciyarta ta buga, ta ji jiri na neman kwasarta ya jefar a ƙasa. Da sauri ta kau da wannan ƙazamin tunanin daga ranta. 'Yan makarantar Bokoko. Da sauri ta waiga jin an yi mata magana a gefenta. Haladu ne abokin Sunusi, bata kula shi ba ta ci gaba da ƙoƙarin tafiya ya ce mata, ya gida Farhana? Bata kula shi ba, fuskar ta ɗaure, sai can ta ce masa, lafiya ƙalau. Farhan jin abin da ya ce ta sake waigowa ta kalle shi. Jiya kamar ya gaya mata abin da Sunusi yake aikatawa a kanta da Sadiq, amma sai ya kasa, ya ga bai dace ya bayyana asirin abokinsa ba tunda suna tare. Dan haka ya ce, an kusa kawo kuɗi ko? Banza ta yi masa ta ci gaba da tafiya. Haladu ya jinjina kai ya ƙara tabbatarwa da cewa Farhan ba ta son Sunusi. Dama duk wanda ya kalle ta ya san ai ba tsararsa ba ce ba. Kawai naci ne dai irin na Sunusin. Lili ce zaune a ofis ɗin Sanazir yana aiki suna hira, ta zuba masa idanu tana kallon sa. Ya ce, ya dai wannan kallo haka? Tura baki ta yi kamar bata fahimci inda tambayar tasa ta dosa ba. Ya sake maimaita ya ce, ya da kallo haka madam? Bata ce komai ba, kamar an fusgo magana daga ƙasan makoshin da ta ce, yaushe za ka zo gidanmu? Lili, har yanzu baki ce min komai game da batun da muka yi da ke ba. Anya iyayenki za su bani ke har su bani izinin fara zuwa gurinki? Maganar gaskiya, na yi attempting na faɗa a gida amma na kasa. Yanzu shawara ɗaya ce kawai, ka fara zuwa gidanmu. Lili, sai yanzu gurinki babu izinin iyayenki kenan? Ai ba haka addini ya tsara ba. Ni fa haɗuwar mu nan da muke yi a school, wallahi I'm not comfortable, kawai ina kula ka ne. Amma idan aka ganna a gidanku, matsalar za ta fi haka girma Lili. Dan Allah ki fahimce ni, amma ba wai ina faɗa ne dan bana son ki ba. Ina ganin zuwa yanzu ya kamata a ce kin fahimce ni Lili. Ba wai zuwa gidan naku ne bana son yi ba. Kawai ina guje mana matsala ne. Wace irin matsala? Ana zaune lafiya. Wallahi ba wata matsala. Ni dai kawai ka dinga zuwa gida, ina ganin hakan zai fi mana. Shikenan, Allah ya kai mu. Kin san bana son ɓacin ranki. Duk yanda kike so haka za a yi. Murmushi ta masa ta miƙe ta bar ofis ɗin.
Ko da Abba suka koma gida ya sha tuhuma a gurin Mother. Dan ya shiga gidan ta miƙe tana faɗa, "Ina auta na yake?" Abba ya ce, "Kamar yaya? Ba ɗauko shi dama ka je yi ba? Ni na ce miki ɗauko shi na je yi? Kiran hakimi na je amsawa. Amma ka san a can za a bar shi maimakon ka tafi tare da ni in ga ɗana? Ban yi niyya ba," ya ba ta amsa sannan ya wuce ta gefenta. Mother ta fara ƙulewa matuƙar gaske akan abin da ake mata akan Sadiq. Tunda ya ga sun yi haka, bai yi gangancin gaya mata batun Nana da kuma karatunta zuwa London ba. Cikin fargaba da ɗari-ɗari, Nazir ya shirya zuwa gidan su Lili tun bayan sallar azahar ta yi wanka ta shirya tana jiran zuwansa. Ta yi kwalliya sosai, ta sa masu aiki suka shirya masa abinci. Daga nesa kaɗan da gidan ya tsaya ganin masu aiki a ƙofar gidan. Ya kira ta a waya ya gaya mata ya zo. Mintuna kaɗan ta kuma kiransa a waya ta ce ya je za su buɗe masa ya shiga. Yana karanta Fatiha da salatin da duk ya zo kan bakinsa sannan ya shiga gidan. Ƙarewa gidan kallo yake yi, gida kamar ba za a mutu ba, yanzu wannan gidan, yanzu wannan gidan dan dai rayuwar tsirarin mutane a ciki, da ana tuna mutuwa ba za a gina shi ba. Wayarsa ce ta fara ringing, ya ɗaga wayar. Lili ta ce, "Ka miƙo hanyar da take facing ɗinka, za mu haɗu a nan." Haka ya bi umarninta yana tafe yana rarraba ido. Oyoyo ya jiyo muryarta ta taho da gudu ta rungume shi, shi ma rungume ta ya ce, "Kin yi kyau sosai baby, dama dan kai na yi tunda ka yaba, masha Allahu." Ya murmushi, ta yi masa jagora zuwa cikin haɗaɗɗen falon. Ta gabatar masa da kayan ciye-ciye da na sha. Ta zauna a kusa da shi kamar za ta shige jikinsa, ga wani irin fitinannen ƙamshi da yake dukan hancinsa. "Baby, a tsorace nake fa." "Wai to me abin tsoro kuma? Babu kowa a gidan daga ni fa sai kai. Dan Allah ka saki jikinka." Ta dinga jansa da hira yana cin abinci kamar wasu mata da miji. Sosai suke ƙoƙarin sake kusanta hanyar da suka daɗe da ƙudurta wa kansu ba za su sake komawa ba. Yana sauke numfashi, ya yi saurin janye jikinsa yayin da ta yi shiru tana kallonsa. "Lila, alkawari muka yi cewar ba za mu sake aikata wannan kuskuren ba har sai mun yi aure. Don Allah kada ki bari shaiɗan ya tasiri a kanmu. Kuma kin ga matsalar da aka samu a wancan lokacin, abin bai zo mana da sauƙi ba. Don Allah ki bari, bari in tafi kawai." Bata ce masa komai ba ya tashi ya fice daga falon tana bin sa da kallo. Nana bata san su Abba sun zo ba. Kasancewa tana makaranta, sai dai da ta dawo bata ga Sadiq a tsakar gida ba. Ta kalli Inna ta ce, "Wai Inna, ina wannan su kunkumin ne?" Inna ta ce, "Me kenan?" Nana ta nuna mata ƙofar ɗakin Sadiq. Inna ta ce, "Wallahi idan ya fito ya dake ki ko hana shi ba zan yi ba, tunda shi kike cewa su kunkumi. Kin iya tsokana da neman magana." Sai da daddare Inna take gaya mata su Faruk sun zo tana makaranta, amma bata sanar mata ba da batun tafiyar ta ƙasar waje ba. Ta ce, "Amma Inna, me yasa ba su zo sun tafi da wannan yaron ba? Ni wallahi tallahi ma tausayi yake bani." "Ni ma ban sani ba, sai ki je ki tambaye kakanki." "Ni duk yana bani tausayi ne Allah kuwa Inna, amma wata rana ne ba kawai nake jin tausayinsa, amma wata rana shi yake bani. Dubu ma duk yanda ya bi ya rame, shi fa ya saba da rayuwar gidansa. Allah ko ku bar shi ya tafi ko mu ma samu mu saki." Banza Inna ta yi mata ta ci gaba da sabgar gabanta. Naziru da ƙyar ya kai kansa gida saboda halin da ya samu kansa a ciki. Ita kanta Lili ta daɗe a gurin da ya barta. A kwance tana mai da numfashi sannan ta tashi ta koma ɗakinta. Babban abin da ya bata mamaki bai wuce yadda ta ga su Daddy sun dawo a ranar da daddare ba, bayan sun ce da ita za su kwana 3 kafin su dawo. Ta yi pretending kamar ta yi bacci, ta ki fitowa balle ta yi musu sannu da zuwa. Ta rufe ƙofar da key ta shiga cikin bargo tana waya da Nazir ɗinta tare da nuna masa yadda take wasa ba tare da kunya ko jin nauyin kalaman da ke fita a bakinta ba. Sai washe gari sannan Lili ta fito ta isa cikin falon, sannan ta gaida Daddy tare da nuna mamakin dawowarsu a jiya. Suna tsaka da karyawa Daddy ya ce, "Lili, waye ya zo min gida jiya da daddare jiya bayan fitata?" Gabanta ne yanke faɗi, ta kalle ta ce, "Kar ki kuskura ki min ƙarya. Bayan tafiyar mu jiya waye ya zo gidan nan kuma har ya shigo bisa falo na? An ce min ya zo ne bisa umarninki. Waye shi?" "Daddy." "Kar ki kuskura ki min ƙarya. Ba a banza na saka miki masu tsaro a gidan nan ba. Uban waye ya shigo min gida jiya?" Ya faɗa cikin kakkausan muryarsa. "Daddy, saurayi na ne ba," ta faɗa kamar za ta yi fitsari. "What? Saurayi Lili?" Mommy ta faɗa tana kallonta. "Auke yanzu nan har kin kai ki yi saurayi Lili? Ki kawo mana shi cikin gidan nan? Lili, are you out of your sense? You are only 15 fa. Yanzu fa kika ma cika shekara 15 fa, amma shine hakkin san ki gayyato saurayi cikin gidan nan?
Lallai Allah ya kama zamani. Lili ta shiga girgiza kai tana rarraba idanu don bata san hukuncin da iyayenta za su ɗauka a kanta ba. Waye shi kuma a ina yake? Yi mata tambayar cikin tsawa. Daddy, wani corper ne, cewa yana so na, wai zai aure ni. Ya ce, "Good. Ke ma kuma kina son sa, right?" Ya tambayar yana tsare ta da idanu. Ta yi saurin daga masa kai alamar eh. A ina yake? Ta ce, "Ni ma ban san inda yake ba, kawai haɗuwa muke yi, Daddy." Mommy ta ce, "Ke aure kike so kenan?" Ba kunya Lili ta ɗaga kai alamar eh. Daddy ya murmushin takaici ya kalli Lilin da yake ganin bata fi a kama ta a mata wanka ba, amma ita ke ce cewa wai aure take so. Me ta sani game da aure da har ya bata sha'awa take sha'awar ta yi shi? Ya sassauta zuciya sai ce, "Shikenan, tunda haka kike so, in dai da gaske yake ki ce masa ina son ganansa." Wani irin farin ciki ne ya ratsa Lili, ta gyaɗa kanta tana murmushi ta ce, "To, Daddy." Mommy za ta yi magana mai girgiza mata kai ya kalli Lili ya ce ta koma ɗakinta. Bayan ta tafi, Mommy ta ce, "Kana nufin aurar da itan za ka yi kenan?" Ya ce, "Sai ka ce ba ni da hankali? Ai daga ji hure mata kunne yake yi. Allah ne kaɗai ya san tun lokacin da suke tare. So nake zo in gan shi. In wanda zan yi wa warning ne kawai shi kenan sai in masa. In ma casa shi ya kamata in sa a yi, sai in sa a casa shi a yi masa abin da ya dace." Yau Friday, Nana na shirin tafiya makaranta. Inna ta ba ta sallahun in ta tashi daga makarantar ta je ta karɓo mata saƙo a can wata unguwa. Nana ta amsa da to, dan da farko ko makarantar ba ta yi niyyar zuwa ba, saboda yau jikin Hakimi ya motsa sosai, jininsa ya hau, ga zazzaɓi da yake tarin fama da shi. Dan sai da ta aka kira likita ya zo har gida ya duba shi sannan zazzaɓin ya ɗan ragu. Amma Inna ta ce Nana ba za ta zauna ba, dole ta tafi makaranta. Dan ta zauna koke-koke za ta ishe su da shi. Har aka tashi daga makaranta jikin Nana a sanye yake, ji take kamar idan ta koma gida za ta tarar Hakimi ya mutu. A gurguje ta je ta karɓo wa Inna saƙon nan, tana tafi tana haɗawa da sauri saboda ta koma akan lokaci. Hankalinta ya ƙi kwanciya sam, sai dai mai tana tahowa kwanar gidan ta tarar da cincirin da mutane a gurin sun yi cirko-cirko, duk da cewa Juma'a ce an yi sallar Juma'a, amma yanayin yadda ta ga fuskokin mutanen hankalinta ya ƙara tashi. Nan take gaban ta yi mummunar faɗuwa, jikinta ya ɗauki rawa, numfashinta ya shiga barazanar tsayawa. Da gudu ta nufi gidan tana ture mutane, hawaye na bin fuskarta. Ta isa cikin gidan. Kutsawa kawai take yi tana kuka yayin da dandazon mutanen ke binta da kallo kamar wadda ta tsari. Da gudu ta kutsa ta shiga, sai dai tiris ta yi saboda kasa bambance alhinin da ke kan fuskan mutanen. Da raka Hakimi ta shiga kai tsaye. Hango shi ta yi a zaune, ya sha fararen kaya da naɗi. Sai dai kana ganin sa kasan yana jin jiki sosai. Rungume shi ta je ta yi tana kuka tana faɗa, "Alhamdulillah, ka ji sauƙi sosai, ina kewar ka kakana." Ya yi tari ya ce, "Da sauƙi sosai, alhamdulillah jikanyata." Ajiyar zuciya ta dinga saukewa, daga kai ta kalli jama'ar da ke gurin, sai a yanzu ta kula da Abba da Faruk a zaune gefe, kuma sai Inna, sannan Sadiq zaune, idan sa ya ja kamar garwashi. Sai da gaban ta yi mummunar faɗuwa ganin idanun Sadiq ɗin kamar ba idan bil'adama ba. Wani irin matsanancin kallo Sadiq yawa Nana wanda ya sa hanta cikinta ta bala'in kaɗawa ya haifar mata da ƙullewar ciki. Cikin ƙullewar kai, Nana ta ce, "Inna, wai me ake yi a gidan nan ne?" Inna ta ce, "Ba za ki gaida baban naki ba ne ba kika ishi mutane da tambaya?" Jiki a sanyaye, Nana ta kalla Abba ta ce, "Ina kwana?" Jiki ba kuzari Abba ya ce, "Ina wuni dai ko?" Nana ta ce, "Eh, ina wuni." Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Hakimi ya yi tari sannan ya yi gyaran murya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala." Abdullahi ya kira sunan Abba, "Na ranka ya daɗe." Abba ya amsa ya sake risinawa alamar nuna girmamawa ga mahaifin nasa. "Ka sani ban yanke wannan hukuncin ba sai dan na san ina da ƙwaƙƙwaran dalilina. Kar ka kalli abin da na yi a matsayin cin zarafi ko nuna maka baka isa da iyalanka ba. Komai na yi, na yi shi ne da dalili, ko bayan raina ban yadda wani ya samu auren nan ba. Nana amana ce, ita ma 'yarka ce, kuma marainiyar Allah ce, don Allah ka kula da amana. Sannan ka ja wa ɗanka kunne a kanta." Ya kuma yin tari sannan ya kalli Sadiq da ke ajiyar zuciya ya ce, "Abubakar, na san na maka ba daidai ba, amma ka sani duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai taɓa hangowa ba. Ban ɗau wannan hukuncin don cizgunawa rayuwarka ba, sai dai ba zan zuba idanu wani abu ya ratsa ta cikin iyalaina marar daɗi ba. Na san ko bayan raina nan gaba za ka yi alfahari da hukuncin da na yanke."
Yanda kuke ikirarin kun tsani juna, kaga sai ku kashe kanku in kun ga dama ma kenan, tunda zama ya haɗa ku na har abada. Duk wanda ya ƙoƙarin raba abin da na ƙulla, ban yafe masa ba. Allah ya baka damar auren mata huɗu nan gaba, kan nan kana buƙata za ka iya ƙara mata huɗu. Ban yarda ka wulaƙanta 'yar uwarka ba. Zara idanu Nana ta yi ta miƙe daga jikin hakimi ta ce, wai auren wa aka ɗaura, wa aka yi wa auren da kuke ta magana a kai ne? Na ta daka mata tsawa ta ce, rufe mana baki, ki nemi guri kuma ki zauna. Ina zan zauna? Wai me yake faruwa? Ni ba zan zauna ba sai kun fitar da ni daga cikin shakkun da kuke ƙoƙarin jefa ni. Duk da jikin hakimi ba ƙwari, haka ya janyo Nana ya zaunar da ita a kusa da shi ya ce, kalli cikin idanuna. Ba musu ta kalli idon nasa, ya yi mata wani irin kwarjini, jikinta ya hau tsuma. Hakimi ya ce, za ki bi Abubakar Turai karatu, ke ma a can za ki ƙarasa naki karatun. Cikin rashin fahimta ta ce, Alhaji, me yasa? Ni ba ban ce ba ina zan je wata Turai ba, ni ku bana nan kawai in ci gaba da rayuwa ta a inda na saba, ni ba wata Turai da zan je. Saboda na riga na yanke hukunci na kuma aurar da ke ga Abubakar Abdullahi Rano ɗan uwanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin mene maka? Me yasa zaka ce haka? Ni da iya sani na Allah hakimi ina son ka kuma ina kiyaye duk wani ɓacin ranka. To me yasa zaka aurar da ni ga wannan mutumin wanda kullum yake ikirarin cewa ya tsane ni? Masu sauraro, bari mu kwana a nan. Sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai